Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna barka zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum. Masu assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, muna barka da zuwa.
Masu sauraro, salamu alaikum.
Akwai barista Umar Usman Danbaito, lauya mai zaman kansa. Barista, muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To honorable, an sha ruwa, gari ya ɗan yi daɗi.
Alhamdulillah, amma har yanzu ana buƙatar ruwan, saboda haka ya kamata mutane mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya bamu damuna mai albarka.
Amin amin.
Akwai ɗan sako da aka bani, akwai wani yayanmu Malam Ibrahim Hikima, ya ce da Allah da Annabi a ja hankalin mawadata a wannan yanayin su rinka taimakon marasa ƙarfi, musamman da abinci. Dan wallahi mutane suna cikin wani irin yanayi fiye da yadda baka zato.
Comrade, misali, ai yanzu mawadatan sun kusan karewa. Na faɗa maka, ka san yanzu kuɗi ake ba arziki ba, ka gane? Saboda haka in ka duba yanzu kowa hannu baka hannu ƙwarya ke.
Wai wanda yake da kayan abinci ya ɗan rage ba wanda ba shi
kuɗi misali maka, ai kuɗi yana wurin masu madafun iko. Annan za a je misali a samu kuɗi a hannunsu. Ai yan majalisu, ministoci, advisors, su kuɗi yake hannunsu, su dukiya ƙasa take hannunsu.
Allah ya kyauta. An ce za a buɗe rumbu a taimaka 'yan Najeriya da hatsi, wai ya zo ne?
A to duk wannan zance ne, ka gane?
A taƙaice shi saƙon shehi ya ce ko kaka idan ka fi ƙarfin abin da zaka ci a rana ɗaya, to ka ɗan bintuna wanda shi a ranar ma ba shi da abin da zai ci. Wallahi yanzu akwai wani abu da yake faruwa, Muzammil, kaga in banda Allah ya taimake mu, yaran nan masu awara, Allah ya saka musu da alheri.
Lungu da sako.
Mun lungu da sako, mutum zai bada ₦50 ya laɓe ya je dan tokari. Wallahi tallahi ina gaya ma.
Kamar kana leka ka san kuma dillalin wada.
Ka gane?
Eh, shi ya san yadda abin da ka gane, ai baka sani ba gaskiya. Kuma da nake faɗa na kuma yadda da wannan philosophy din na wanda ya bashi saƙon. Koya in ka fi ƙarfin ci din na yau, to kai ma ka ba da wani abu. Wannan gaskiya ne, dole sai kai wannan sacrifices. Kuma kamar yadda yake faɗa, a birni ake cin awara, amma na faɗa maka in ka je ƙauyuka, ai na faɗa maka wannan ake ci.
Yanzu an ce tafasa ake tsinka, wai ana abin
tafasa ƙwarai da gaske da kuli-kuli.
La haula wala quwwata. To in damuna ta wuce ta kare fa tafasa.
Wannan babu ƙarya a ciki. A to wannan dai ba dan maybe kuma kaka ta zo, an fara samun amfanin gona yana dan zuwa kaɗan kaɗan.
Ga yan biredi sun ƙara kuɗi. Na ji suna sanarwa wai hadda ayi haƙuri.
To kenan mun yi haƙuri.
Barista, ayi haƙuri. An ƙara ma kuɗi, an ce ka yi haƙuri.
To ai masifar da aka sa 'yan Najeriya, to ni dai abin da nake cewa, akwai maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ittaqun nar walau bi shaqqi tamratin, cewa ku wutar jahannama ko da ta hanyar neman tsakani da ita ne, ta hanyar sadaka da ko da rabin dabino ne. To saboda haka shi na Allah da ake cewa baya kaɗan baya yawa, mai wadata yi ƙoƙari ya taimaka wa wanda isan yana cikin distress, waɗanda kuma su suke da wadata ko kuma suke da samayya, to su kuma su kiyayi bibiyar mutane da yawan roƙo. Eh, ka san akwai wanda kawai shi ya mai da maula sana'arsa, ka gane ko? To dan Allah su ɗaga kafa su ƙyale a taimaka wa waɗanda suke da buƙatar ta haƙiƙa.
To Allah ya kyauta. Honorable, mu fara shiga cikin shirin kai tsaye. Ana magana a tallafawa mutane da abin da Allah ya hore. Rana zafi inuwa kuna. To kuma yanzu zancen da ake maka, sai muka ji ƙungiyar ƙwadago ta ce dangane da halin da ake ciki yanzu, NLC kenan, ba za ta yadda ba. Ta ce tsare-tsaren da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed ta zo da su tsare-tsare ne na kuntatawa al'ummar Najeriya, na kuntatawa talaka. Ta ce duka waɗannan tsare-tsaren ba ta yadda da su ba. Ta ba su wa'adi na mako guda, gwamnati ta juya ta mi'ara kuma baya, ta koma kan tsarin baya, in ba haka ba ta tsinduma yajin aikin sai ba ta gani. A gefe guda kuma gwamnati na cewa ke ƙungiyar ƙwadago, wannan yajin aikin da ake tafi doka ba ta yadda da shi ba. Kafin mu je ga barista ya gaya mana mai doka ta ce, NLC ƙungiyar ƙwadago ta karɓi kiran da ake taimata ta tafi yajin aiki, har ma ta bada gargaɗi ga gwamnati.
To ka san an ce rana ba ta ƙarya, sai dar waɗiya ta ji kunya, Muzammil. Ai tun farko misali ita ta bar shiri, misali NLC, mutum ne ya zo ya ce zan baka guba, guban nan kuma ka san kashe ka za ta yi, ya kamata ka bari ya baka gubar haka sha gubar. Abin da ya faru kenan tun farko, ka gane? Maganar ƙarin kuɗin mai, ka gane, kullum wanda nake faɗa ka babu tallafi a man ƙasar nan. Maganar ƙarin kuɗin mai da aka ce za a zo a yi, ba maganar janye tallafi. Shi Joe Ajaero ai tsohon ɗan ƙungiyar ƙwadago ne, ka gane? Saboda haka ya san sirrin ƙasar nan in and out, ya san babu wani tallafi, ka gane? To saboda haka aka zo yanzu suka bari aka ba wa ɗan Najeriya wannan gubar, aka ba ma'aikata wannan gubar. To me ya kamata su yi? Shikenan da aka sha wannan gubar, sai kuka ga wannan gubar, ka gane, ta kusan kai ɗan ƙasar nan a makabarta, sai ku ce ai ba ku yadda ba, ka gane? Ba ma sai kun sanar da gwamnati ba, kawai tashi za a yi washe gari inda gaskiya kuke, ku ce an tafi wannan yajin aikin. Saboda haka shi kuma kamar yadda muke cewa yaren da gwamnati kawai take ji shi Ne maganar tafiya yajin aiki. To saboda haka wannan, ko ba gane ba, gubar da aka bamu, abin da zai reversing wannan gubar shine kawai wannan maganar strike din, shine antidote din. To ba ku tafi ba, ko ba gane ba. Na biyun su kuma aka ma ce ai ba kuma isa ba, aka ƙara maka wani sabon gubar, an baka guba ta 540.
Wato kada kuka an mare ka, sai ma aka ƙara taka ka.
Ai ya wuce, ai ba ai guba ce, ko ba gane ba, it's a poison. Guban nan kashe ka take slowly, gashi nan misali. Sannan ta aka ƙara maka guba ta naira 600 misali da 40, ka gane. Banda wannan, na faɗa maka akwai guba wadda za ta biyo baya, shine magana ƙarin kuɗin wuta. Sannan aka baka guba, ka gane, wadda ita uwa uba, ko ba gane ba, wanda tarwatsa irin jijiyoyin jikinka take karkatsewa, shine maganar exchange rate. Aka karya maka naira ka rana ɗaya, ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Ai devaluation kowace ƙasa, ko ba gane ba, ti devaluation ɗin currency ɗinta ba 100% sai a Najeriya, saboda Bankin Duniya da IMF an ba su madafin ikon ƙasar nan, su kuma dukiyarsu tana hannun ƙasar su, rayuwar tana hannun ƙasar su. Saboda haka yanzu mu je mu gani, ka san a irin ƙasashe masu tasowa irin wannan, Muzammil, abin da yake faruwa, akwai abin da ake cewa subversion, ka gane. Irin waɗannan ƙungiyoyi za a zo ta kowace irin hanya a saye ka misali. In ana so za a bi ka ta kuɗi, in ana so za a bi ka ta lallama da sauransu. Saboda haka akwai babban zargi waɗannan shugabanni, tunda ya daɗe yana mayata sai yayi chairman, ko ba gane, ko kuma president na NLC na shi Joe Ajaero ɗin nan. Saboda haka ana zargin, ka gane, an sayi waɗannan su abin da ake cewa manyan na NLC. Saboda haka ni shawara da nake ba, state chapters ne ya kamata a samu gwarzo a cikin su, su guda 36 su je su yi wannan aiki. Amma su George Ajaero akwai babban zargi a kansu, ka gane. An ce ku ƙyale ƙasar, ka gane, kamar yadda ake musu ƙyale talakawan ƙasar, ko mu je ku mu ba ku duk kuɗin da kuke so misali, a wani currency kuke so, dala kuke so, euro kuke so, me kuke so. Su ma duk in ka duba babu, duk ƴaƴan su yan suna waje, an sai musu gidaje da irin wannan. Saboda haka irin abin nan da ake shine irin wasan kwaikwayo, ko ba gane ba, wasa da hankalin ɗan ƙasar nan misali, abin da ake yi kenan yanzu musamman. To wannan ƙungiyar gwadago za mu gani ran Laraba, ina tabbatar maka, ka gane, in muna raye ba wani yajin aiki da za a yi. Ɗan Najeriya, ko ba gane ba, shi ya kamata ya fito, ka gane, ya yajin aiki kansa da kansa.
Abin da ake cewa na doka.
Na ya zama sa a gida. Ba yadda za a ce baki ɗaya yau a rayuwar duniya a ce ɗan Najeriya ba yi da haƙƙi a dukiyar ƙasar. Ka koma ƙangin bauta, ƙangin ma baƙin bauta. Kuma yanzu duk wanda ya da ni da kai da comrade da duk wani talaka da ka sani, we are dying slowly, kamar wannan gobe da nake faɗa maka a hankali. In ma baka fito ba, ka gane, ka kwaci yankin kanka, you are going to die a cikin ɗakin ka, ko kuma ka fito ƙofar gida ka yanke jiki ka faɗi. Abin da yake faruwa kenan, Muzammil. Saboda haka ya kamata mu karɓi destiny ɗin mu, mu karɓi makomar rayuwar mu da ta 'ya'yan mu da ta jikokin mu a hannun mu.
Kana cewa shugabannin kwadago na ƙasa akwai zargi akan su, ba za su iya tafiya ba ganganci.
Shine nake
kake bawa da shugabanni na jihohi su ya kamata su ɗaura gamar.
Of course mana, su ya kamata su ɗaura in dai da gaske ne. Sai A'a, misali, a to ai waye zai gansu ma?
su ba zargin akan su?
Ai da manya ake dealing. Ba wanda zai ce a chairman na NLC na Kano ya to Abuja, ba wanda zai saurare shi, ba a ma san shi ba ma, ina faɗa maka. Saboda haka dama
za su iya warewa su bar umarnin sama su je su nasu?
Of course, of course, rayuwar su ce da ta 'ya'yansu da jikokin su. Duk wancan abin da aka yi a sama ba san ma me aka yi ba, ba san kashe mu rabar da aka zauna aka Bisa zargi shine nake faɗa maka, yana tabbatar maka da wannan.
Bisa zargi.
Saboda haka Muzammil, ya kamata na faɗa maka ba ƙungiyar kwadago za mu zauna ba, 'yan gari ma ya kamata ma na faɗa maka su karɓi destiny a hannunsu. Yanzu ka je ka ga me ake.
Me kake nufi su karɓi destiny a hannunsu?
Su karɓi makomarsu a hannunsu. Ah, misali, Allah ya maka albarka.
Ta yaya?
Ya za a ce mutum kawai ka zaɓe shi, kawai yana zaune je karɓi maka miliyan 150, kai kuma ya baka da naira 45? Muzammil, wace irin ƙasa ce wannan ka faɗa mu? Ya baka da abin da kuma a wata 6, ka gane, wannan faso mun taɓa ne. Ka je ka ga budget padding, ka je ka ga me a suke yi. Kuma a gidansa na faɗa maka yana da over 5 billion worth of cash, kuma kullum sai an fita da motocin nan. Ko to Abuja ka ga abin da ake, Muzammil, sai ka zubar da hawaye. Duk mai digon imani ya san ƙasar nan ta shiga bala'i, ta shiga cikin musiba. Saboda haka mutane, na faɗa maka, duba abin da ake a Kenya, kwabbai aka ƙara musu. Duk wanda yake bibiyar labarai ya je ga me ake yanzu a Kenya. Ka je ka ga aka ƙara musu dan haraji, suka ce ba wanda ya isa. Kuma haka ne, duk kuɗaɗen nan me ake da su? Babu guda ɗaya amfani da yake wa ƙasar nan. Abin da ake cewa ku tattara mu kuma mu kwashe, me ake cewa kura da shan duka, gari da karɓa kuɗi, to ya ma wuce wannan ma misali yanzu.
To Allah ya sauƙi, Allah ya kawo sauƙi. Barista, a yaren da gwamnati take faɗa, tana gaya wa ƙungiyar kwadago cewa wannan yajin aikin da kuka ce za ku tafi ku yi mana yajin aiki ya saba da doka. Kalmar da suka faɗa kenan, is illegal. Ya abin yake?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Ka san abin da yake faruwa, gwamnatin tarayya ta kai ƙarar ƙungiyar kwadago a cikin watan Jun ɗin nan da iwuce, tana ƙalubalantar yunkuri da ita ƙungiyar kwadago take yi na tafiya yajin aiki domin a ƙalubalanci wannan ƙarin kuɗin man fetur da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yi, wanda kuma ita National Industrial Court ta ba da oda cewa kada ƙungiyar kwadago ta kuskura ta tafi yajin aikin nan har sai ita Industrial Court ta gama sauraron shari'ar da aka kai ita ƙungiyar kwadago. To kuma ka san ana kukan targaɗe sai ga karaya.
Ana kukan ƙarin da aka yi wanda mai koma 541 ne ko da dai yan kai. To yanzu kuma ya koma 600 da 17 ko da 20.
17 ko da 20.
To
To an ce maka su Maiduguri da 40 ne.
Da 40 a Maiduguri, Sokoto.
To kaga wannan abun sai isa to ita ƙungiyar kwadago ta ƙara fusata cewa ta ba wa federal government daga nan zuwa 2 ga watan August mai kamawa, ko dai ta janye wannan ƙarin man fetur ɗin, ko kuma ta tsunduma yajin aiki gabaki ɗayan ƙasar, a kulle ta ba shiga ba fita. Kuma kamar inda ka faɗa, ita ƙungiyar kwadago ta kira wannan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka cewa anti-people policy ce. Ma'ana wani tsari ne da ike cin karo da muradun tausayawa da jin kai ga talaka.
Da ya ci karo da tausayawa talaka.
Kuma duk mai hankali ya san wannan abin da ake ciki, ka gane ko, abu ne, Alhaji Muzammil, da kawai an yi abu ne da za a ƙara kuntata rayuwar talaka a jefa shi da kawai wannan lafazin da shi mai girma shugaban ƙasa yi na ranar da aka rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa. Tun da karan nan rayuwar talaka take shiga kunci. Ni a tarihin Najeriya, ni a fahimta ta, ba a taɓa mugun alkaba'i kamar irin wannan lafazin ba. Kalma ɗaya tak da aka yi ta gabaki ɗaya ta hautsina rayuwar talaka, ta koma da rayuwar talaka upside down, ka gane ko? Wallahi ina gaya ma, duk wanda ka gani a titi yanzu yana tafiya, wala mai tafiyar ƙasa, wala mai mota, wala mai keke, wala mai babur, fuskarsa zaka ga babu annuri. Inda ka ga fuskar saniya haka zaka ga mutane a turbune. Dalili ko shine wannan matakin da gwamnatin tarayya ta abun nan ta jefa rayuwar al'umma ne a cikin tashin hankali. Duk samayyar da talaka yake yi, fiye da 60% yana tafiya ne a kuɗin man fetur. Abinci ya tashi, duk abin da ka sani. Kuma wani abu, honorable, da zai baka takaici, nan ina online nake karanta cewa wai ana cewa ko NNPC ce ta jagoranci lalata illegal refineries, ma'ana matatun a man fetur wanda ike ba bisa ka'ida ba, guda 69. Ni ina ganin haka, kaga su ƙoƙarin da suke yi su nuna suna aiki, amma ni wannan a wajena, to wannan yana daɗa fito da gazawa federal government kuru-kuru. Matatun man fetur ɗin nan da aka ce an lalata na illegal ba bisa ka'ida ba guda 69, ka fuskanta, 69, mallakar waye? Waye ya gina su? Federal government ai abun kunya ne ta shekara 8 da alkawarin cewa duk shekara za ta gina guda ɗaya, za ta gyara guda hudun da take abin nan, amma ko ɗaya ba abun nan ba. Amma a ce ga wasu 'yan ta'adda ko barayi suna yin illegal ɗin, kuma suna operating ɗinsu, suna tace man fetur ɗin.
Watan barista, ai ba wannan ma zai baka bakin ciki ba, wannan zai baka takaici ba. Ai wannan abin da suke tata man din suke, ka gane, suna using abin da muke cewa local technology ne, ka gane, dirrika ne ka tafasa wannan daman mai cracking ɗinsa kake, ka samu fetur, ka samu gas, heating ne, kana sa mushi wuta yana sake, kana sake heating ɗinsa yana baka waɗansu sinadaran misali. Amma abin da zai baka bakin ciki, abin da zai baka takaici, ka gane, kamar yadda na faɗa maka, akwai 'yan ta'adda, abin da muke ce musu economic terrorist, wanda har yau ina faɗa maka ba su daina satan man mu ba misali, ka gane, akan tsandauri. Yanzu na faɗa maka raba daidai muke da su. Har a yanzu na faɗa maka babu mutum ɗaya wanda DSS ta kama, ko NIA ta kama, ko Nigeria Intelligence ta kama, ko Nigerian Army. Yanzu na faɗa maka wanda aka ƙona jirgin sa kwanan nan, wanda aka samu almost 1 million liters na crude oil, sunansa Harry Coker. Shekarar jirgin 12 yana zuwa yana ta'addanci, yana satan mai.
Yana ɗiban mai
yana ɗiban mai yana tafiya. Wannan kenan na baka akan tsandauri. Akwai kuma na faɗa maka man wanda yanzu mun fi samun mai a cikin tekuna akan kan tsandauri, babu wanda ya san abin da ake ɗiba. Amma duk wannan musiba, duk wannan bala'i, ina faɗa maka akan talaka zai kare. Yanzu OIC na International Oil Companies, abin da suka ƙi bawa NDCC.
Su NDC?
Me ake cewa, Niger Delta menene?
Development Commission.
Commission. Ka gane?
Hukumar kula da yankin Niger Delta.
Yau akwai kuɗi da ya kamata su dinga saka a wannan asusu. Yanzu abin da ba saka ba, ɗan lissafi da aka yi, barista, $4 billion.
Dala biliyan 4.
Yau dala biliyan 4. To yanzu ka
Ya kai tiriliyan 1 ko 2?
A ina? A yanzu ka ɗauke, ai ka ɗauke shi yau dala misali, ka ɗauke ta 900 tara misali nake faɗa maka, sai ka times 4, kana zancen 3.8 trillion.
La haula wala
Ka gane? Yau amma duk an bar waɗancan barayin, ka gane? An ce shi yau ɗan ƙasa shine na faɗa maka zai koma kangin bauta shi.
Yanzu wannan kuɗin da za a tutsa a matsa za su fito.
Of course mana, ah, abu ne gashi nan, record is there.
Duk kuma kuɗin janye tallafin ko tiriliyan 1 ba a tara ba.
Duk man da ka ɗauka, duk ganga zaka bada kaza, duk ganga zaka bada kaza, duk ganga zaka bada kaza. Saboda haka wannan wanda ma aka samu kenan, tunda lissafin dokin na ake da matace da raye, ka gane?
To barista, dai a taƙaice yanzu shi ta wannan shari'ar, abinda gwamnatin tarayya ta faɗa cewa wannan yajin aikin ya saba da doka, hakan ne ko kuwa?
To idan ka kalla a shari'anci, a shi duk sa'ilin da aka ce kotu ta ba da oda, to dukkan mutum da wanda yake cikin kunshin shari'ar da wanda baya cikin kunshin shari'ar wajibi ne yi biyayya ga wannan odar. In kuma mutum bai yi ba, to hanya ɗaya yake da ita in baya son ya biyayya ga odar shine yayi appeal, kuma i nemi kotun da ta bada oda ta jingine odar, ko kuma kotun appeal in kotun da ta bada oda ba ta yi haka ba ta dakatar da wannan odar. Amma a shari'ance idan kotu ta bada oda, mutum ya sha kulatin bangaro da ita ice zai je yi abin da yake so, to kuma a tsarin shari'a ka fuskanta ko wannan mutumin ya aikata laifi, sannan kuma za a iya kama shi da wani laifi da ake ce masa contempt.
Yanzu akwai yiwuwar yajin aikin ba laifi ba kenan saboda wannan umarnin kotun.
Ka san dukkan akwai wasu abubuwa da ake cewa playing to the gallery. A mutum zai yunkuro ya ce zai yi kaza, amma halal hakika wannan abun ba haka bane. Kawai dai yana ƙoƙarin, a'a, yana ƙoƙarin ya tsira da mutuncinsa kada talakawa a cewa na bi ba. Amma da yawa mutane sun dawo da karakiyar ita ƙungiyar kwadago a tunanin cewa za ta ja gaba ta kwato wa talaka haƙƙinsa a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Amma dai muna jira muna sauraro mu ga Allah ya kai mu ranar 2 ga wata, mu ga wannan abin da suka faɗa da gaske suke ko kwa dodorudo ne.
Kwamar Bello Basi Fagge, ka sha yin maganganu akan NLC, kana ganin ma laifin 'yan Najeriya ne. To yanzu gashi za ta yi yunkurin, ana ganin ma kamar yunkurin nata dodorudo ne, tunda akwai sun san akwai batun shari'a da shi ba lallai a ba su dama ma su yi ba. Ban san kai me kake kallon wannan abu.
Na farko dai matsala ta shari'a da barista yake magana a kai, ni ba lauya ba ne, to amma ina ganin kamar oda tana magana akan yunkurin farko ne, wannan kuma yunkuri ne na biyu. Kuma kamar yawa a fahimta ta kenan.
Ka gane ko?
Ina zan zo miki ne ba ne.
ba haka
Zan ce ka gane ko? Ai kamar yadda suke wa shari'a kutun gwila su mata technicalities da yan dabaru, su ma ƙungiyar kwadagon tana da lauyoyinta wanda su ma za su yi wannan dabarun.
Ya fice akwai
Ka gane, dabaru ne. Yanzu misali ai za mu duro kan issue din DSS, an ba da beli amma kuma sun ƙara kamawa da wani caji da daban. Ka gane ko? To saboda haka akwai kutun gwila da yawa a ƙarƙashin irin wannan abin. Mu dawo kan maganar ƙungiyar kwadago, Muzammil. Ni ka sani gaskiya bana tare da wani rabul da barista akan mas'alar da ta shafi ƙungiyar kwadago. Ƙungiyar kwadago a iya fahimta ta a yanzu babu abin da ya rage wa talaka a ƙasar nan face ita. Ƙungiyoyinmu na sa kai tuni sun zama karnukan farautar 'yan siyasa. Duk waɗansu kwamrori da kake tunanin cewa za su iya tsayawa su tsayayya.
Yan uwanka kwamar kwamar.
Duk zancen banza ne, ai mu mun sani. Ka gane ko? Kaso 100 a cikin su, kaso 1 ne waɗanda ba yaran 'yan siyasa ba. Duk kusan 'yan siyasa suke wa aiki. Ka gane ko? Kuma daga baya ai tana bayyana. Shi yasa ba wata ƙungiyar sa kai tartibiya wacce ta rage wa talaka. Ƙungiyar kwadagon da a yanzu ko ana so ko ba a so kamar jami'an tsaron mu ne na ƙasa, 'yan sanda, kotuna, hukumar DSS da sauransu. Dole in kana cikin matsala duk lalacewa su babu inda zaka je sai nan. To talaka haka ita ƙungiyar kwadago babu abin da ya rage mana a yanzu saura ƙungiya ɗaya da take iya tsayawa ta tsayayya tun 1999 a daidai lokacin da gwamnatocin baya suke yunkurin yin rawar dansa akan talaka, ita kaɗai ce take tsayawa ta tsayayya kuma a kalli kimarta a dakatar da wani abin. A wancan lokacin talakawa suna bayanta. Zaka iya tunawa a daidai lokacin da Jonathan ya so ya azabtar da talaka irin wannan azabtarwar, duk ƙasar nan an mara ƙungiyar kwadago baya, an fito an tsaya. Ba a yi nasara ba a lokacin, an yi nasara. Amma alƙadarin ƙungiyar kwadago ya fara karyewa ne tun daga shekara ta 2016 a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi yunkurin ninninka farashin man fetur daga naira 87 zuwa 145. Suka yi yunkurin fitowa su nuna masa yatsa. Muka yi ca, mafi yawanci talakawan ƙasar nan musamman na arewacin Najeriya aka fito aka yi musu ca cewa ba a goyon bayan ƙungiyar kwadago a wannan lokacin, Muzammil. Waɗansu ma da suka fito zanga-zangan mun gani an sa sun jefe su. Muzammil, a daidai wannan lokacin har Da malamanmu na addini, ban taba jin lokacin da malamai suka fito haikan suna wa'azi akan cewa zanga-zanga haramun bace sai a wannan lokacin. Amma lokacin Jonathan ba mu gansu sun yi wannan bayanin ba, da su ma waɗansu muka yi zanga-zangar, mu mun sani. Amma daga baya aka zo aka haɗa kai da ɗaiɗaikun talakawancan masu gajeren tunani da waɗansu daga cikin malamanmu, Muzammil, su suka haɗu suka karya alƙadarin ƙungiyar kwadago. Ya zamana a shekara 8 shugaba Muhammadu Buhari ya baza fakafakansa, ya ragargaje talaka sarransa, kuma an gaya wa talaka cewa duk ragargazar da zai ma haramun ne ka fito kai zanga-zanga. Sannan talakawan da kansu waɗanda suke cikin wannan masifar suka rinka nuna ƙungiyar kwadago ya tsamu Muzammil. To ya za ka yi? Ƙungiyar kwadago ba ita ake kallo a matsayinta na ƙungiyar kwadago a daina wani abun ba, a'a, al'ummar da take bayanta ita ake kallo a dakatar da wani abun. To ita al'umma ita ta fara karya alƙadarinta tun zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Ya ci karansa ba babbaka shekara 8 a ƙasar nan. Dan arewa bai yadda a nuna mai yatsa ba, malaman arewa ba su yadda a nuna mai yatsa ba. Sai yanzu da aka gama kyankyashe sharrin ya girmama. Daman na sha faɗa a teburin nan, Muzammil, ba mulkin shugaba Muhammadu Buhari bane matsalar Najeriya bayan ya tafi. Ba lalle bane shugaban da zai zo ya tausaya wa talaka, domin an nuna wa kurciya baka cewa in ka tashi ragargaje talaka ka ragargaza shi ba komai. Ai na sha faɗa wannan maganar kullum, a harkar shugabanci gaba ake kallo ba baya ba. Shugabanci ba abun wasa bane, babu abin da zaka daure wa gindi ka ruguza al'umma irin shugaba a daidai lokacin yana ba daidai ba. Sai ya zama na cewa, Muzammil, da malaman mu waɗanda ake ganin kimarsu da darajarsu ba za su iya gaya shugaba Muhammadu Buhari gaskiya ba, da talakawa waɗanda ake kallon su a dakatar da wani sharrin ba sa ƙauna.
Su ai kyautata zato ne nake gani.
Ba magana kyautata zato
ba, sun kyautata Buhari zato cewa zai abin kirki.
Ba magana ɗaurewa ƙarya gindi zaka ce. In ana magana kyautata zato, ba a zuwa a ɓanna a zahiri ɗaya, biyu, uku, huɗu, sannan a dawo a ce wai ana kyautata zato. In kyautata zato ne, me yasa ba a yi wa Jonathan ba? Ai ba a yi masa ba. Saboda haka mu yi haƙuri, mun kyankyashe sharri tun a shekara 8, ba shugaban da zai yadda a ƙara nuna masa yatsa. An gama yanci na talakan Najeriya ya fito a kalle shi a ga darajarsa, a dakatar da wata ɓanna da za a masa, ya ƙare tun a shekara tun kafin zuwa.
To ai ga NLC ta ce za ta yancin.
Ka gane wani abu, ai ba za ta yi kima ba za ta yi. Yanzu barin baka wani misali. Nan zanga-zanga ta ƙarshe da NLC ta kirawo, ne fushi na ce ni ba zan ƙara fita wani abu ba da ya shafi talaka dai na Najeriya, Muzammil, shine zanga-zanga ASUU. Ƴaƴanmu sai da suka yi wata 9 a gida, Muzammil. Ba ma jami'a, ba jami'a muke ba, ba mu da yara da suke zuwa jami'a, Muzammil. Amma haka muka tashi muka tafi zanga-zangar akan yaran nan suna gida saboda an ƙi biyan kuɗin da bai wuce rana ɗaya mutum ya gyatsa ya sace su ba, Muzammil. Amma abin da zai maka takaici da bakin ciki, wallahi ba mu fi lissafa ba. Duk yaran nan da aka ruguza gabansu da bayansu da hagunsu da damansu da tsakiyarsu, aka ruguza su in totality, Muzammil, ba waɗanda suka Haka muka dawo, ba mu fi lissafa mu ba, ni da barista Nura.
Haka kuka dawo da kwalin da kuka daga.
Saboda haka, Muzammil, ina so in gaya maka wata magana. Sai abin da muka gani, kamar ɗanka ne kana ɗaure masa gindi, duk abin da zai yi ka ce je babu komai, duk irin sharrin da zai yi ka ce je babu komai. Sai da ya girma ya zama da yana ɗauko ma ɓannar da za ta ruguza ka, sannan ka ce wai za ka yi mai birki, kana yaudarar kanka ne. Saboda haka kafin mu zargi ƙungiyar kwadago, mu fara zargar kanmu da malamanmu, mu fara zargar kanmu da malamanmu. Ai a da kafin zuwan shugaba Muhammadu Buhari, ƙungiyar kwadago ai tana da tasiri a ƙasar nan, Muzammil. ₦10 za a ƙara wa talaka, sai an rinka kai kawo ana jin kunya. Ai talakan ma yana ana jin kunyarsa a lokacin. A lokacin da aka daina jin kunyar talaka a Najeriya a zamanin shugaba Muhammadu Buhari ne, na gaya ma. Kuma babu waɗanda suka taimaka wajen kyankyasar wannan sharrin irin waɗansu daga cikin malamanmu, ina gaya maka, saboda ba su ji kunya ba. Abin da yake mun ciwo, Muzammil, malami ne zai zo ya dube ka yana gaya maka cewa a yi wa Buhari uzuri saboda abin ya fi ƙarfinsa, amma ya ƙi jin tsoron Allah ya gaya masa tunda abin ya fi ƙarfinsa bai kamata ana kashe rayukan al'umma ba saboda kawai son zuciyarsa. Sun yi imani abin ya fi ƙarfinsa, su gaya masa ya sauka. Amma sai ka ji wai malami ya zo yana kafa ma hujjar ya fi ƙarfinsa. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Kuma da yawa daga cikin irin wannan malaman, Muzammil, ba yadda za a yi da za su zo su ɓoye gaskiya a tebur irin wannan kuma su iya zuwa su gaya wa shugaba Muhammadu Buhari gaskiya. Kuma irin su ne suke zuwa wai duk ƙarshen shekara wai a kira su ko bayan wata 3 su je su gaya masa gaskiya, Muzammil. Ba zai yiwu ba. Duk malamin da zai iya gaya wa shugaba gaskiya sai ya zama na cewa ko kuɗin mota baya ƙauna in zai je gaya shugaban gaskiya. Amma a cikin irin waɗannan malaman suke cewa hotel ɗin ma sai an sauke su a hotel. Haka ne, na ba da misalin Albani last week. Last week Sheikh Albani aka ce za su je, marigayi Allah ji kansa, aka ce za su je za su gaya shugaba gaskiya.
Shi da yake ya san ba gaskiya ake zuwa faɗa ba, ya ce to magana ɗaya ce, zan je Abuja, bana buƙatar ticket na jirgi, a mota ta zan je. Minti ɗaya ƙara sa wani rabu, ka gane ko? Bana buƙatar hotel, zan nemi inda zan zauna, ko a titi zan kwana, ka gane ko? Amma ina da very strong message, ka gane ko, honorable? Da aka je aka gaya wa shugaban a wancan lokacin cewa da Allah da Annabi yana roƙon malam ya gaya masa gaskiyar daga nan, me yake son ya gaya masa ba zai ya zo ba, saboda ai shi shugaban ya san gaskiyar za a gaya masa. Amma duk malamin da zai je fadar shugaba a jirgin saman shugaba yana selfie, a je ai selfie da shugaban, a ajiye shi a hotel, kuma wai ya dube kai ya ce zai gaya wannan shugaban gaskiya, ba ta taso ba Muzammil. Saboda haka NLC mu daina zarginta. Mu a wajen mu NLC ta yi iyayinta a yanzu, abin da ba za ta iya ba ta kau da kanta. Ba wani talaka, I'm sorry to say, dan dai babban ya yi wannan, amma da na dira kan maganar su kan NLC, billahi la ilaha illa huwa, Muzammil, babu wani talaka da zai fito da yake da kunyar da zai zo yanzu ya kalli NLC ya soke ta in yana cikin waɗanda suke ɗaurewa shugaba Muhammadu Buhari gindi a baya.
To ai shi ma honorable ya yaba na jihohi da dai sauransu.
Ka gane ko? Ka gane, ai ƙungiya ce. Ƙungiya ce, honorable, ai ba zai yiwu na jihohi su taking decision ba tare da central government ba, ba zai yiwu ba.
Ka san muna cikin, an ce emergency.
Lokaci na gaggawa.
Honorable, Honorable,
Yanayi na gaggawa.
Yawa.
Wallahi emergency fa mu muka kirkire shi. An kai yanzu misali, yanzu misali, yanzu da wani ido za a kalli Tinubu wai a cewa za a mai zanga-zanga ko za a nuna mai yatsa ko za a gaya mai gaskiya?
Ba abin da ba
Ai an zo ai siya muka yi muka biya.
Allah sauƙi.
Aka cike aka biya, musamman dan arewa nake gaya.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Honorable, mu sake dawowa gare ka.
Na'am.
Batun yaji aiki ake NLC, komar yana ganin an kwaye mata baya ma tuntuni, kuma talakan Najeriya musamman na arewa shi ya kwaye mata baya, ya rage mata tasiri lokacin Buhari. Buhari ya ta ƙara karansa, talaka ya ɗaure wa abin gindi kamar yadda shi kwamar yake faɗa. To amma kuma a gefe guda kuma ga likitoci masu neman ƙwarewa da ake cewa resident doctors, su sun tafi ma yajin aikin. Menene bukatun su? Abin ya fara yawa, honorable.
A bukatunsu shine su ma a ba su hakokinsu, kuma sun cancanta a ba su hakokinsu. Ka san kamar yadda na faɗa maka yanzu, shugabanni ko kuma masu mulki, na faɗa maka sun manta da abu uku. Kullum ina faɗa maka, sun manta da tsufa, sun manta da ciwo, sun manta da mutuwa. Gani suke ma in ka mutu kai ka so ka mutu. Misali na faɗa maka, su ba abin da ya dame su da ƙasar nan, kuma ƙasar bata gaban su, talakan ƙasar nan baya gaban su. Muzammil, duk faɗin na faɗa maka ƙasar nan tamu, cikarta da batsewarta, misali ƙasa mai mutum miliyan 200, ba asibiti guda ɗaya a ƙasar nan wanda zaka je ka samu lafiya a cikinsa, babu. Saboda haka su ba abin da ya dame su.
Ana zuwa a samu lafiya.
Ina faɗa maka babu. Saboda haka tun daga kan na faɗa maka shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa kwamishinoni zuwa 'yan majalisu na kowane mataki, duk wanda ka sani tari ma in yayi ko shi ko ɗansa ƙasashen waje suke wannan. Yanzu ka san a majalisa akwai sabuwar sara da suka fito da ita a National Assembly, wai "Let the masses breathe", ka gane?
A bar talaka ya numfasa. A bar talaka ya numfasa.
Yawwa.
Me haka yake nufi?
Yanzu talaka ya zama wai abun zolaya, ka gane? Wallahi sai Muzammil, sai da na zubar da hawaye.
A majalisa.
A majalisa.
Wakilan da talakan ya zaɓa ne suke faɗa.
Eh, kuma wannan shi wannan Akpabio shi ya fara cracking jokes ɗin. Yanzu in suna shigowa majalisa sai su ce "Let the masses breathe", ko ba gane ba, a bar talaka ya ɗan numfasa. To saboda haka babu ruwansu da ƙasar nan, babu abin da ya shafe su. Yanzu ba biliyan 500 aka ce za a fito da ita ba, a ba mutum a naira 45, ko ba gane ba, fade. To a inda ƙasar da kuma kishin ƙasar, a duba bukatun asibitocinmu, abin da muke cewa a duba allowances ɗinsu misali da suke nema, kuma a duba mai manyan ayyuka suke nema. Misali yanzu Muzammil, in aka ce ka samu larura ta koda, nawa zaka kashe? Saboda haka su babu abin da ya dame su da magana ƙasar nan nake faɗa maka, kuma ba ta gaban su. Kamar magana da muke ce maka, ran ɗan Najeriya baya gaban su, dukiyarsu ba ta gaban su, lafiyarsu ba ta gaban su, abincinsu baya gaban su, suturar ta ba su a gaban su, makwancin su, ba abin da ya dame su da ƙasar nan. Sun riga sun tsiyata ta, sun riga sun talauta ta misali. Saboda haka in za su kwana suna wannan kururuwa, ka gani, ba abin da ya shafe su. Ka duba muhimmancin rayuwa guda ɗaya. Yanzu ka duba ko America ko Ingila ko France, akan ran mutum ɗaya za ta zo ta yaƙi ƙasa, akan ran mutum ɗaya za ta taso ta bala'i na ɗan ƙasar ta. Amma yanzu ka duba a ɗan tsakanin nan, banda ma baya, mutum nawa ne suka mutu? Kamar yadda comrade yake ƙara nanatawa, ko ba gane ba, tun da ya zo shekararsa 8, na suke zuwa neman lafiya? Ina tambayar ka.
Waiwa?
Shi Muhammadu Buhari.
Ina yake zuwa?
Ingila. Ina 'yansa suke zuwa? Ina jikokin suke haihuwa? Duk ba mai haihuwa ko ciwo ko abin misali, duk anan suke.
da ma Ingila suke zuwa Shi talaka ne bai
Ka gane, ana corona ma musamman aka buɗe wa matarsa airport, ka gane, tace tana ciwon wuya, aka samu jirgi musamman ya kai ta Dubai. Ko duk ka manta da waɗannan ne? Yanzu ina yake zuwa duba lafiyarsa? Yanzu mai shugaban kasa mai ci yanzu kasa biyu yake zuwa, je Ingila, je France, ka gane? So ina ruwan su da talaka? Babu abin da ya shafe su. Haka kuma duk yan majalisar nan da ke faɗa maka, babu wanda yake zuwa a duba lafiyarsa, na faɗa maka, ko Ta matarsa ko ta 'yarsa ko ta jikokinsu. Saboda haka waɗannan budin din suke. Kar ka manta wancan minista din wanda ya tafi, ya sunan shi ne na lafiya, a na kwadago, ce likitoci sun mana yawa, ka gane, kowa ma ya kama gabansa likitocin, ka gane abin da ya ce kenan, wai muna da too many doctors. Ya manta, ka gane, likita ne kuma shi.
Chris Ngige.
Chris Ngige kuma minista, kuma wai doctor ne, ka gane, wai so called doctor. Sannan kar ka manta, Muzammil, wannan ƙasar tamu, ka gane, ba a sayan experience. Ka san hatta aikin likita da kowane irin aiki, kamar musamman aikin likitoci da kamar aikin lawyer, ga barista nan, koya musu kike a hankali. Experience lawyers ne su ke koya genius, shine abin da haka likitoci su Ba haka ya faɗa shi.
Wai yanzu likitoci sun yawa a Najeriya? Ba a buƙata kenan.
Wai ko ma su kama gaban su, shi ba abin da ya dame shi. Ana cewa fa likitoci suna ta abin da ake cewa ana ta ɗaukar su a Saudi Arabia, su Canada da sauransu. Ba fa da likitocin nan. A ya ce I we have enough doctors. Saboda haka misali nake faɗa maka, in ka duba nake faɗa maka, Muzammil, ba
Amma kamar an fidda wata ƙididdiga da likita ɗaya da duba mutum nawa ne?
Ai na faɗa maka ba ƙaramin bala'i muke ciki ba, misali nake faɗa maka. To a yanzu gashi ba wan ba wan, duk likitocin mu yawancin su na faɗa maka sai masu kishi wanda suka haƙura, ka gane, su ɗaukar da ransu da rayuwarsu, su suke zama. Amma duk sun bar, ka gane, likitoci suna ta badan din su, ƙananan likitoci, ka gane. Shi sa na faɗa maka babu wani asibiti guda ɗaya, ina faɗa maka, wanda zaka je a ƙasar nan ka shiga da lafiya ka fito da lafiya, babu.
Ana samu, sai dai ka ce wani abu ya iya
To ai ni dai ban gani ba, misali nake faɗa maka. Saboda to ai duk wani conditions da ka sani babu, ba wuta, babu diesel, ba za su iya siya ba, babu kayan aikin na faɗa maka. Haka ake ta wannan. A'a, yanzu ka manta gwamnan Sokoto ya je ziyara bazata, ma'aikatan ne fa nurses, ba ma likitocin, nurses din ne kuma da ungozoma da dai sauransu, irin health workers da su suke da torchlight din, ba torchlight ba sunanta, da wayar su, saboda ba kuɗin ma da za su yi torchlight din, da wayar suke haska suke duba patients. Ga patients ɗin nan ko gidan sauro babu. To ka faɗa min irin musifa na sauro na irin ƙasa masu tasowa, ka je da ciwo, na faɗa maka ka ƙara ɗaukar wani ciwon.
Allah ya kyauta. Barista, ya ka kalli yajin aikin nan na su waɗancan likitoci? Suna buƙatar sai an biya musu buƙatunsu, ana ganin ƙasa tana cikin wani hali da za su haƙura da yafi.
To wannan yajin aiki da likitoci suka tafi a abin takaici ne, a wanda kuma kaga abin da yasa suka tafi wannan yajin aikin, a ciki akwai buƙaci na a ƙara allowance ɗinsu, a biya su wasu kuɗaɗe, a wanda kuma idan ka kalla su a likitoci ne da aka ɗauke su aiki masu neman ƙwarewa, kuma su suna hangen cewa irin counterpart ɗinsu, kamar abokan takwarorinsu da suke ƙasashen waje, ba irin wannan treatment ɗin ake musu ba. To amma ka san ita lafiya da kake gani ita ce uwar jiki, babu mai fushi da ita. Kuma ni gaskiyar Allah a kullum zaka ga ina ƙalubalantar wannan yunkuri da su likitoci suke yi na tafiya abun nan. Koyaya dai ɗan adam ya kamata a ce yana da wani element of patriotism, Kishin ƙasa da kishin al'umma.
kishin ƙasa.
A shi likita da kake gani, ka fuskanta ko, yana da nauyi ne na dubban al'umma a kansa, kuma yana daga cikin mutanen da zaka ga gwamnatoci a Najeriya suka fi bawa karatuttukan su muhimmanci. Bana mantawa sanda muna ɗalibai, zaka ga mu da muka yi karatun lauya, jihar Kano a shekara tana ba mu kuɗin scholarship ne duk ɗalibi ₦10,000. Ka fuskanta ko, mai karatun harkar likitanci wanda ike pre-clinic ta bashi 15,000. Daga ranar da ɗalibi ɗan likitanci ya haura a zuwa level 4, to kwa duk wata ake biyan sa albashi na wancan lokacin 15,000, wanda a wancan lokacin kimanin shekara 20 da ta wuce, 15,000 ɗin nan ta wata ta fi ₦150,000 ɗin yanzu, ka gane ko? Kuma za ta ɗau albashin ma'aikata, ƙananan albashinsu da aka bila adadin, don tun kafin a ƙara albashi ya koma 18,000. To ni kullum abin da nake kalla, ka fuskanta ko, a duk 'yan Najeriya wahala suke. Yanzu ka ɗauki situation ɗin malaman makaranta, a albashin su likitoci waɗannan masu neman gwanewa da suke kukan cewa a takure suke, sai ka ga in ka haɗa shi da na malamin sakandare, duk digiri ne da su, ka fuskanta ko, amma za ka ga albashin ɗaya daga ciki zai ninka na malamin makaranta so uku. To wani abubuwan, ka gane ko, sai ka yi sacrifice, sai ka sadaukar da wani abu. Na sha faɗa
To su misali kullum misali shi talaka ko kuma irin mu ko irin su irin kullum za su sacrifice abinda suke duba. Bari faɗa maka, yau na faɗa maka mutum ne fa a zaune, shine barawan ƙasar nan, shine wane ne, misali nake faɗa maka, zai zo na faɗa maka ya saci billions. Yanzu misali ka duba minista da ya tafi wanda aka ce EFCC suna zargin sa 22 billion rana ɗaya kwashi. Ka duba accountant general over 100 billion. Ka duba dan majalisu, na faɗa maka Guda biyu, kowanne zai tafi da over 25 million naira a month. Misali nake faɗa maka. To ina wace ina adalci misali?
Ba zancen wannan nake ba, honorable, zancen kishi da tausayawa al'umma.
Shi yana ganin likitocin nan akwai wasu takwarorinsu ma'aikata da ba su da gatansu.
Yanzu ka ɗauki ɗan sanda, honorable, ka ɗauki soja, ka fuskanta ko a aikin da ike yi rayuwarsa ike sawa a kashe shi.
Yake Sadakarwa ƙwarai da gaske.
A kashe shi, ‘'ya'yansa shi kenan sun yi asara.
Sun zama
Wani sati 2 daga kashe shi za a kori iyalinsa daga gidan, amma ba su taɓa mafarkin su yi yajin aiki ba. Wasu suna ganin ɗan uwansa a wajen ƙoƙarin a kare dukiya da rayukan al'umma an bindige shi, an cire masa kafa. Ka fuskanta ko?
Asibitin sojoji Fort.
Saboda haka zaka ga rayuwarsu inda take abun nan. To saboda haka kamar inda da ni da kai muke sadaukarwa domin mu amfanar da al'ummar mu, saboda wannan abin da za su yi sharrin akan talaka zai kare.
Allah ya kyauta.
Sannan kuma a ƙarshe shi kansa wannan abin, ka san a shari'anci ana aikata laifi by criminal omission. Doka ta ce ka yi wannan aikin, in ka ƙi yin aikin ka na kuɓutar da rayukan al'umma, to wanda aka baka alhakin ka kula da rayuwarsa gashi yana mata gogo zai mutu, an busa begilan ɗin tafiyar yajin aiki, ka tafi ka ƙyale shi ya mutu. A ka'idar shari'a, kai likitan da ka tafi ke ka bar shi a critical condition, wallahi kai ka kashe shi.
Za a tuhuma. A shari'a.
Ai shi laifi ana aikata shi by act or omission prohibited by the law.
Da za a samu wannan abun, iyalan wanda suka samu matsala ya mutu ko na abin za su iya tafiya kotu ko?
Why not? Ba ma wasu tafi kotu ba, su je su kai ƙara hukumar 'yan sanda cewa wane yana kan ɗan uwana patient kaza ya fara murkusu su zai mutu, amma yana jin cewa ƙungiyar su ta ce a tafi yajin aiki.
Ƙungiya.
Ya ajiye alkamashi da kayan aiki da shauransu, ya bar su in that critical condition saboda lack of medical attention, ba wanda ya bashi kulawa, ya rasa rayuwarsa. Ka fuskanta ko? Wallahi in aka tsaya aka yi bincike aka tabbatar da wannan, conveniently za a caje shi da laifin aikata laifin kisan kai.
Kwamar Bello ba su fage, me na ka ra'ayin?
Wato Muzammil, abu ne wanda kusan sai ka tsaya ka kalle shi ta fuskoki da dama. A yanzu an zo wani irin yanayi wanda kusan sadaukarwa mai tarin yawa wacce ya kamata a ce ɗan ƙasa ya yi kishin ƙasarsa, ya yi wa ƙasarsa, abu ne mawuyaci ka same ta a wajen wani mutum a Najeriya in ba ɗaiɗaiku daga cikin 'yan Najeriya ba, wanda su ma likitocin nan suna ɗaya daga cikin mutanen nan, kuma dai su ma dai a Najeriya nan suke. Kowa ya san halin da ake ciki a Najeriya. Ƙasan nan yanzu kusan an nuna wa ɗan Najeriya wani tsari na nafsi nafsi, kaina kaina, mutum banda kansa. A yanzu na gaya ma yana ɗaya daga cikin abin da waccan gwamnatin ta koyar da talakan Najeriya. Moral attitude nasa ta riga ta lalata shi, ta taɓarɓara shi. Muzammil, babu abin da yake kallo irin rayuwarsa, rayuwar ɗansa. A yanzu kusan talakan Najeriya da ƙanana ƙananan mutane a Najeriya, average mutane waɗanda su ba manya ba su ba ƙanana ba, hankalinsu ya fara karkata daga kan ci gaban ƙasa ko taimakawa wani. Yana kallon kawai ɗan uwansa da yake aiki a America, ɗan uwansa da yake aiki a Saudiya, me ake biyan sa a Najeriya. Wato abin da jaridar Punch ta watan Mai ne na shekara ta 2022 ta rawaito cewa Najeriya tana buƙatar likitoci 363,000, amma abin da license doctor kawai suka rage a Najeriya shine guda 24,000. Ka gane ko? Amma
Wato ana buƙatar likitoci 363,000.
Waɗanda za su duba mutum miliyan 200.
Amma Najeriya tana da waɗanda aka yadda da su, aka tantance su, aka ba su shaida su yi 20,000. Kaga babu wajen 340,000.
Wajen ina gaya maka, kaga kusan ƙasa da kaso 10 na abin da ake da buƙata. To dole akwai pressure ta aiki mai tarin yawa. Kwanakin baya na ɗan bibi waɗansu daga cikin asibitoci, na ga irin abubuwan da ke faruwa. Ko da zaka nuna likita yatsa, akwai sakacin su tabbas, amma wani lokacin akwai pressure. Kusan da yawa waɗanda ake ma samun matsalar da su a cikin asibitocinmu, zaka ga cewa waɗanda suke yunkurin yin abin da baristan yake magana kenan. Misali, mutum ya ta karkare akan yana son ya ga ya kyautata wa mutane, sai ya kai kololuwar ƙarshe. Ka san ɗan adam da tunzira, kawai zai ga to ai ni tun ɗazu ya kamata in gama aiki na, amma na ninka na ninka, kawai ni na bari.
Ƙarshe sai a ce me ake mun?
Yes, ka gane ko? Normally na mun yi bincike a lokacin da aka yi wannan case ɗin. Na yi bincike a asibitin Murtala, asibitin ina ne, duk na yi bincike. Zaka ga normally likitocin ma da aka fi samun matsala da su, su ne waɗanda suke ta karkarewa su ce lallai lallai za su dan kyautata wa mutane, sai kuma abin ya ki karewa. Ka fahimta?
Saboda yawa.
Kamar likita ne misali zai duba mutum 100 wanda ya saba da ka'ida, amma kuma saboda shi yana ƙoƙarin ya ga ya tallafa wa mutane, to sai ya duba 200 a rana. To yana cikin duba 200 nan sai 300 suka zo. Ka gane ko? Kawai wani sai tunzira kawai ya ce shi, ka gane? To normally irin waɗannan sai kaga, amma waɗanda suke da ka'ida kawai in na kalli daga duba kaza ba da ba ma zan fara duba wani ba. Wani lokacin kuma a yunkurin kana da patient guda uku lokaci ɗaya, kana son kai wancan, kai wancan, kai wancan, sai ka manta da wani, sai kuma a samu matsala da yan uwansa da sauransu.
Allah ya kyauta.
Duk wannan matsala ce guda ɗaya musamman. Na farko, ita gwamnati ta san cewa tsarin gudanar da asibitoci ba daidai bane, abubuwan da ake da buƙata babu. Likitocin nan da ake magana cewa ƙasa da kaso 10 abin da UNESCO ta ba da specification ake da buƙata, ba fa ba mu da su ba ne, muna da su. A yanzu maganar da nake maka, akwai likitoci waɗanda suna da license a Najeriya ba su da aiki. Abin takaici, wata ƙasar ce take iya ɗaukan su ta ba su aiki, kuma muna gani a Najeriya ƙasar da take ba su aiki ba ta fi Najeriya ba. Likita in ka matsa nan waɗansu ƙasashe na Afirka, Afirka ba fa sai ka matsa irin su waje-waje ba, kusan ya fi likitan Najeriya gata da tsari na aiki da komai da komai. Shugabanninmu, duk wannan matsalar kakka ɗora wa wani, ka tattara ta ka ɗora musu. Arzikin ƙasa yana hannunsu, suna kashe shi ta hanyar da ba ta amfana talaka. Ana raba wa waɗansu mutane in honorable ba su kai fa a lissafa su ba, ba su fi mutum 2000 ba. Yanzu abin takaici, muna cikin wannan matsalar. Ina tabbatar maka duk asibitin da ka je a ƙasar nan, duk asibitin da ka sai a ƙasar nan, ba za ka samu kayan da ake buƙata na duba mara lafiya kaso 50 cikin 100 ba, ba za ka samu ba. Amma a ƙasar da ake da irin wannan matsalar, wai ake ware naira miliyan 100 da kaza wai a ba dan majalisa shi shi kadai guda ɗaya. Wannan akwai rashin iya gudanar da shugabanci da psychologically ma shugabanninmu ba su fahimci me yasa ake shugabanci ba.
Allah ya kyauta, za mu sake dawa. Wani wanda yake batutuwan namu a gurguje, ko da minti uku uku ne bari an baku. An gurfanar da Godwin Emefiele gaban mai shari'a, dakataccen gwamnan banki. To kuma bayan an kai shi din kuma an fito da shi za a sake shi kuma a kai shi gidan yari, sai aka kaure da rigima tsakanin su rundunar DSS da kuma su jami'an gidan gyaran hali. To mutane ba suna ta magana akan Emefiele ɗin nan, shari'a ta sa da nauyin abin da ake zargin sa da shi a baya. Wani ya ka kalli ko kuma ce me cajin da ake masa tunda na ka bibi
batun? To misali dai na faɗa maka, ita dai ƙasar nan kullum ina faɗa maka, the more you see ne, the less you understand.
Kana gani kana ƙara rikicewa.
Kana ƙara rikicewa. Abin da ake zargin wannan ɗan tahaliki misali, cewa ake yayi financing ɗin ta'addanci.
Ya ɗauki nauyin harkar ta'addanci a Najeriya a lokacin yana gwamnan banki.
Sannan Kuma tattalin arzikin ƙasar nan.
da kuɗin gwamnatin 'yan Najeriya.
Misali kowa ya san Emefiele ya rusa tattalin arzikin da kuma waɗansu zarge-zargen duk da ake wannan. To amma abin da ya ɗaure duk 'yan Najeriya kai, sai gashi wai an kai shi kawai a bisa zargin wai ya mallaki bindiga.
Shi ne kawai zargin da
Kawai shi ne zargin da aka kai shi wannan kotu.
Ina binciken da DSS?
Oho, sannan na faɗa maka aka ba da belin shi a naira miliyan 20. To wannan abin da zai ɗaure maka kai kenan. Shine ce maka ƙasa ce the more you see, the less you understand. In totality, kamar yanzu da nake faɗa maka zaka ce kuma babu din, babu sauran shugabanci a ƙasar nan a kowane mataki. Abin da muke da shi shine mulki. Mulki kuma ka gane wani lokacin akwai mulki wanda misali muke ce mishi benevolent
Benevolent,
autocracy misali.
To wani dai
mai dan yawa, mai a'a, mai dan kamawa, mai dan cizawa, mai dan hurawa, mai dan karya kaɗan.
Kaɗan.
To yanzu baki ɗaya babu ba wannan, sai dai masu karereya baki ɗaya. Misali in ka duba a ce yanzu duk abin da Emefiele ya ƙasar nan a ce wai akan magana bindiga ne, in haka ne, in akan wannan ne, dan me masa kama shi sai a ƙyale shi? Ga masu bindigogi misali da mashingan mashingan suna ta yawo su a sare da kugo, ga sanan sai yawo ba a kama su ba, an kai su kotu. Misali sai Emefiele, misali nake faɗa maka yanzu, misali in maganar zargi ne na rusa tattalin arziki, na faɗa maka Emefiele bai rusa naira ba misali a rana ɗaya, ka gane, a shekara 8 da shi da Muhammadu Buhari suka rugurguza naira misali. Amma ga wannan, ka gane, wanda rana ɗaya rusa darajar naira, shi shugaban ƙasa Tinubu da kuma wanda ya ba shi riƙon CBN, duk an ƙyale su. Wannan na faɗa maka ƙasar nan ta shiga musifa, ta shiga cikin bala'i. Dukkan mu talakawa, wallahi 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 yana faɗa mana kowa ya kamata ya tashi tsayin daka, mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a babu dare babu rana, rahama Ubangiji da jin kansa ya kwaci ƙasar nan. Amma cikin musifa, cikin bala'i da ake ciki, ina faɗa maka a yanzu a ce a haka za a tafi, wallahi ban hango, ina faɗa maka, wata future a nan gaba ba. Kuma ya kamata su shugabanninmu, ka gane, su buɗe kunnuwansu, su buɗe idanunsu, ka gane, su dawo hankalin su ya dawo jikinsu. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Su duba Mali, su duba Burkina Faso, su duba Niger, ka gane, kullum tsinuwa muka dinga wa sojoji, ba su iya mulki ba, ba su iya komi ba, barayi ne, kaza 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 kaza. To yanzu ina faɗa maka, in za ka yi referendum, ka san referendum ai?
Taron jin ra'ayi na ƙasa, eh.
Yawwa, ka zo ka ce yanzu a fito daga akwatin soja, ga akwatin farar hula, a fito a yi zaɓe, ga kuma akwatin na uku ɗaki.
Ka san ɗaki ai. Shine mulki a haɗa da farar hula da sojoji su mulki. Ina tabbatar maka zaka ga wani akwati ne fi cika.
To Allah ya kyauta, ba sai an kai ga nan din ba. Barista, shi honorable yana ganin duk abin da aka zargi Emefiele, shi a gurinsa yana ganin ƙarshe sai aka ce ma kawai ana tuhumarsa da mallakar bindiga. Wai mallakar bindiga ba nauyi ne na laifi mai girma ba shi da nauyi?
To ita ka san a cikin laifuffukan da aka zargi Emefiele da shi, kuma ita hukumar DSS ce wanda a lokacin ta je kotu ta nemi oda domin kotu ta sahale ta kama Emefiele ta tsare shi don ta tatsi bayanai a jikinsa. Zargin da aka yi mar shine Emefiele nan yana ɗaukar nauyin terrorism, ta'addanci a Najeriya.
ta'addanci
To kuma shi duk lokacin da aka ce mutum yana ɗaukar nauyi irin na ta'addancin su a Nnamdi Kanu, to laifi ne wanda yake treason and treasonable offense. Laifi ne na cin amanar ƙasa wanda kuma hukuncin sama yakan kama zama hukuncin kisa. Ka fuskanta ko? To ba ƙarfin matakin su ɗaya da a mallakan makami ba bisa ka'ida ba. Kuma ka duba irin matakai da aka ɗauka a Emefiele wanda aka karya naira ba gaira ba dalili, aka jefa 'yan Najeriya a cikin tashin hankali. To shi yanzu wannan abin sai ka ce kawai jaki aka bari ake dukan taiki. Abu ne da ake yi a wasa da hankalin talakawa. Amma ba ka ce with utmost certainty ba ko su hukumar DSS ɗin har yau akwai abin da in rage musu da suke ƙoƙarin su bankaɗo. To kaga ko in aka ce wannan abin ne a iyanan ta tsaya, to sai ka ce kawai bita da kulla ake manna cewa ya kawo canji domin ya hana Ahmad Bola Tinubu zama shugaban ƙasar Najeriya, ba wai dan laifuffukan da iwa Najeriya na karya tattalin arziki, na zargin da ake masa na ɗaukan nauyin ta'addanci da abubuwan da ba su kamata ba. To saboda haka 'yan Najeriya dai suna nan suna sa ido, kuma idan ka tsaya kai la'akari, ita Najeriya ƙasa ce da take tafi akan doron doka da oda. Banda shi Emefiele, ai an kama Doka da oda.
Doron me kace, barista? Akan talaka ba?
Ai abin da suke magana
akan talaka.
Shi akan manyan ba ta aiki kake zargi?
Tana aiki. To yanzu na faɗa maka, a Fabio shine shugaban majalisar. Zargin nawa aka kama shi da shi?
Nawa aka zarge shi?
Over 170 billion a state ɗinsa. Yau shine
Saboda miliyan 100,000 aka zarge shi ya ɗiba.
Shine nawa? Shine na uku.
Na biyu dai.
Na biyu ko na uku ne shugaban Shine na uku a mulkin ƙasar nan.
Na uku, na uku. Shi kwamar yana kallon mataimaki.
To ka duba ka gani fa. To doka dai tana aiki akan talaka kawai.
To saboda haka kaga a dokan Najeriya, kai da aka kama ka aikata laifi, to ana da awa 24 ko 48 a kai ka gaban kotu. To amma kaga yanzu bawa bacin an kama shi yanzu yana ɗaukar wasu satuttuka a tsare. To ni wannan kira nake so in yi. Ka fuskanta ko? To su masu riƙe da madafun iko a wannan abin ya kamata su yi la'akari da limisla haza fala ya amalul amilun. Haka Allah ya ce, dan irin wannan masu aiki ya kamata su yi aiki na gari. Ka duba shi bawa, su suke kama mutum, wani sa'in su ake wa magiya su din su saka su ki. Yau su ne a hannu, ka gane ko? To saboda haka wanda Allah i bashi dama i ji tsoron Allah wajen amfani da powersa akan bayin Allah. An kama shugaban 'yan sandan Najeriya Tafa Balogun, an sa ma handcuff, an kai shi kurkuku. Yau ga shugaban EFCC. To saboda haka duk wanda Allah i bashi amanar bayin Allah, ka gane ko, da kuɗin kula da ɗaurarru da waɗanda suka shiga masifa, yi taka tsantsan kan wata ran shi ma isa samu kansa.
Allah ya kyauta. Kamar akwai wani abu da barista ya faɗa, ya ce yana zargin wala Allah ko da DSS akwai wani bincike da suke basu gama bane. Wala Allah shi wannan ce dalilin da ta sa aka zarge shi kawai da laifin mallaka bindiga ba bisa ka'ida ba. Dama kana yawan yaban DSS, kai ma kana da wannan zaton?
Ni Muzammil ban biya san kana cewa ina yawan yaban DSS ba. In dai zan yabi DSS to ai bai kamata in shari'a kansu ba. Wato abin da yake faruwa shine su aikin su, barista ya sani, kusan aiki ne wanda a kudindina ake yin shi, kuma yana tattare da dabaru iri-iri kala-kala, tunda abu ne wanda yake da alaka da tsaron ƙasa. Ba komai zaka iya kai ƙarshe da zaka yanke hukunci kai tsaye akan wani abu da suka yi ba har sai an rufe abin gabaki ɗaya. Wato in ka kalli yanayin ƙasar nan da yanayin yadda ake ba da beli kai tsaye wani lokacin.
Idan ma mutum yana da ƙarfi ko iko da sauransu, ba mamaki ita hukumar DSS tana da waɗansu tsare-tsare da za ta jera cajinta a hankali a hankali dan shi Emefiele kar ya samu damar da zai iya fita lokaci ɗaya. Ba mamaki, ka gane ko? Ba mamaki kuma yanayin tsarin aikin su ne, maybe sun gama bincike akan wannan cajin, shi suka kammala akan shi, akwai sauran caje-caje waɗanda ba su gama bincike akai ba, amma kuma suna da abin da su barista suke ce masa prima, ko ka gane ko kaka Minti da akwai wani abu ni inda na ga ɗan gazawarsu shine za su iya zuwa kotu su nemi extension, tunda ana yi.
a wajen wata ɗaya.
Akwai wannan mutumin yaron Ahmad Gumunan da suka kama, ai sun je kotu, kotu ta ba da oda kan cewa za su iya ci gaba da riƙe shi har bayan wata 2, ka gane ko? To irin wannan da sun je kotu sun nemi wannan extension cewa a ba da oda cewa har su kammala binciken su. Kuma daga da aka samu da jami'an gidan gyaran hali da na hukumar da DSS, Kowa yana cewa shi zai tafi da shi.
kowa yana cewa shi zai tafi da shi.
Abu ne kusan wanda a ƙarƙashin doka kowa yana da hurumi, amma kusan zaka iya cewa DSS ta ɗan fi hurumi akan.
Me yasa?
Yawwa, na farko idan kotu ta ba da belin mutum ta ce aje a tsare shi, a doka ba wanda yake da hurumin zuwa ya ajiye shi sai jami'an gidan gyaran hali. Haka ne ko? Amma ita kuma hukumar DSS babu mamaki tana da wani caji wanda take ganin zai lalata bincikenta idan ya tafi wani waje ba wajen.
Ba mamaki kace zato ba akan doka ka dora ba, akan baka gane ba, baka fahimce ni ba.
Amma Wallahi doka ce ta ba
Baka fahimce ni ba.
Kotu clearly ta ce a tafi da Emefiele gidan kurkuku.
Yanzu
har ya cika sharaɗan belinsa a sallame.
Shikenan, yanzu barista, misali za a tafi da mutum gidan kurkuku, sai kuma wani dalili ya ƙara tasowa cewa ga Ai ba komai za su bayyana ba, ai ba komai za su bayyana ba.
Sun bayyana dalilin?
Yanzu muka ce kowa dole
ina zuwa ka ji minti da ka gane wani abu barista, umarnin kotu an yi biyayya da shi, an sake shi, yanzu kuma wani cajin ne ya ƙara tasowa, bai kamata abu ne wanda yake ka jin gaya ma wata magana.
ba wanda ya sake
Ai tsaron ƙasa, lamari na tsaron ƙasa, barista ya san dokokin su ai, ka gane ko? A dokokin hukumar DSS akwai abin da sai sun kammala ga baki ɗaya lauyan ce ka gane ko?
ba inda doka ta
Ka gane?
Ba inda doka ta fasa dama su yi wa umarnin kotu.
ina zuwa Muzammil, Ina zuwa minti ɗaya, minti ɗaya. Ni fa ban ce, ina zuwa minti ɗaya, minti ɗaya. Ni fa bana goyon bayan hakibin umarnin kotu barista, amma abin da nake maka magana a wannan cajin da suka yi masa, mallakar makami ba a bisa ka'ida ba, wannan ta riga ta ƙare, an ba da belin
sa. Ko ta ba da umarni a kai shi gidan gyaran hali.
Kafin a cika wancan kenan, ai yana yayi firi kawai, wancan abin za a kaye tafi. Yanzu kuma ga wani sabon caji, ka gane? Kuma a doka in suna da caji za su iya bibiya, za su kama, ka gane? Sai a hada a ƙara zuwa, in an ƙara ba da shi inda wani caji sai a ƙara haɗawa, in an ƙara ba da shi inda wani caji sai a ƙara haɗawa, ko baka ba wani rabul? Kowa yana aiki ne a ƙarƙashin doka. Wancan cajin ya riga ya ƙare, ai an rufe shi tunda an ba da belin shi, ka gane? To shine ni abin da nake gani kenan. Wato akwai wani abu, minti da wani rabul Wani rabul, akwai wani abu, minti da
take ba ai ba court order ba. ku handing ɗinsa over to
gidan gyaran hali.
Ka gane wani abu?
Ai yan prison ma aka ce su tafi da shi har lokacin da zai cika sharaɗai. Yan prison suna shirin tafiya da shi, kokawa ta kaure tsakaninsu da yan
Akwai abubuwa da yawa da suke ƙarƙashin binciken Emefiele wanda na tabbata ita hukumar DSS ba za ta iya fitowa ta faɗe shi a yanzu ba, saboda a dokar ta ma ba komai za ta iya gaya maka ba. Abubuwa ne waɗanda suke da alaka da tsaron ƙasa, ka gane ko? To saboda haka mutumin nan bai kamata a ce ya tafi wani waje, wajen ma da zai iya sakewa, wanda ana zargin idan ya je za a iya mai fadanci, tunda ana zargin a gidan, ina zuwa.
Wai misali inda aka yi wannan kesin ina ne? A Lagos ne ko?
Ka gane, minti da
Wai me yasa aka kai shi Lagos? Because duk waɗannan atrocities din da ya committing a Abuja ya committing. In barista
Ai kasa ce.
Kasa aka yi wa ko ina.
Wai a gidansa na Lagos aka gano bindigar.
Oho, shine
Kana ji, kana ji, kana ji wani rabul? Saboda haka ita
To shi ma bindigar ba harbin tsuntsaye yake da ita ba.
Ita DSS duk abin da zai lalata mata bincikenta wanda ya shafi ƙasa ba za ta tamfarin da shi ba. Ka gane? Yanzu misali kowa ai ana zargin ta iya yiwa ma suna zargin akwai wani abu a cikin gidan gyaran halin ma. Ka gane? Wanda yanzu mutum nawa ne ake zargin cewa in ya je gidan gyaran hali yana iya sakewa ya abin da ya kamata inda yana da kuɗi. Ba an zargi wani mutum ba kwamfuta ake kai masa ba?
To Allah ya kyauta, har afka a gidan gyaran halin ma an yi an saki wasu. Allah ya kawo sauƙi.
Abin da ya shafi
Allah ya kawo sauƙi.
Ka gane, ni ba wai
Allah ya kawo sauƙi, Allah ya daidaita shugabannin namu. Honorable.
Sai dai mu ce Allah kai
To ka san yanzu abin da za a yi. Ka san kuma yana da ruwa ƙuruciya. Za mu mai da shi ya karanta law.
Eh, ya kamata.
Ka samu mishi admission.
Eh, to Allah ya kyauta wannan, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar.
Gashi ba mu kalli sabbin ministoci ba.
Za mu kalla, Allah kai mu saki mai zuwa a lokacin baki ɗaya ma kunshin su ya gama.
Kunshin su ya gama fita. Barista, sai dai mako mai kama.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu sauraro.
To, kamar Bello Basi Fagge.
To, Haji Muzammil, Allah ya kai mu sati mai zuwa.
To, mai sauraro, a madadin Abba Haruna Idris, ni kuma Muzammil Ibrahim ya kasai da na ja ragamar da shi da nake cewa Allah ya kai mu auren Abba. Amin summa amin.